Mulki Ubangijina, Allah ne farkon kirana cikin farkon baitin nabina da zan yi wa kan zulmudar sam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Ƙara salati ya buwayi ga sayyidina babban masoyi, wanda ya bansa nake shirin yi, mai girma baban mu'azzam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Sa'a dai darin nabuwa wanda suke shayar da kowa, Fatima binta yana yabawa, ke na riƙe wallahi gamgam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Har da sahabbai sasu rawa sun so annabi ba wai ba, da mai kin annabi sun yi gaba, narkakku a cikinsa sun zama.
Annabi mai mulkin daram dam.
Sada waliyai jalla sarki, Shak Tijjani jinin ma'aiki, sai Jilani yana da kirki, Barhama ne ga wasu a'azzamu.
Annabi mai mulkin daram dam.
Sanni sharuni kai na kalla, sharif shi tun kusufan batula, jika ne a gidan risala, zan yi yaban kakanka kullum.
Annabi mai mulkin daram dam.
Baba Harazumu mai gidana, baban Nasiru arzikina, kai ne sirrin rayuwana, na kai kuka ka cika ni damdam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Salamu ala fawqal muqami, salamu ala ainin na'imi, salamu ala sirrin salami, Rasulallah antal mukarram.
Ina sallama a gare ka ya ada ada anjala aula ya a ala Aufa. Ina sallama a gare ka ya gamgamu mu gamgamu zamzamu da zamzamu Abul Kasimu. Ina sallama a gare ka ya jarumi mai sa jarumai nan take su karaya. Sallama nake a gare ka ya mai fatau Makkata, jinjina ga katamul wulaya, mai kwance kan masu hankali ta taka nake nafsin zakiya. Ya janjamun lashi mai ajalin kafirai, jarumin ya zo, kai mai gudu ka tsaya. San ba a karawa da mai mulkin abdu da rabbu, na rantse har ga Allah, idan kai karo da manzan Allah, wabillahi sai ka koma ɗan talla. Bala'i ba za ta tsaya ba, masifa ba za ta ƙare ba, diman kana cikin jalala. Kai kai, taɓa manzan Allah ba dai ɗan abdu ba, wabillahi Allah. Jinjina ta gare ka, sallaman salama Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaika wasallam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Zan yi batun mulkin gwanina, mai mulki a dare da rana, kowa na ƙasa ne na bina na a saman mulkinsa damdam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Annabi ne sarkin sarauta, shi Allahu ya ba wa tuta, duk matsayi shi ne gabanta, kai ne mai mulkin daram dam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Maliki yau dini kai ne, duk wata girma yar kaɗan ne, annabi ne kadarin mu gane, shi ne mai bayar da mulkin.
Annabi mai mulkin daram dam.
Mulkin annabi ne a farko, karken ma shi ne ya ɗauko. Dan Allah malam ka ɗauko littafin ka mu yo karatun.
Annabi mai mulkin daram dam.
Mu ɗauko tarihi na baya don bambanta kunu da gaya, za mu gano na musin zakiya ya fi gaban a faɗe shi kullum.
Annabi mai mulkin daram dam.
Na ji Suleiman ya yi mulki, ya zama to babban saraki, mai iko mai sanya aiki, mai girma ne shi Suleiman.
Annabi mai mulkin daram dam.
Yayi mulkin jinni da insu, har dabbobi dukkaninsu, gashi yana jin yarukansu, sayyidina Maula Suleiman.
Annabi mai mulkin daram dam.
In muka duba za mu gane sirrin mulki na Suleiman, akwai zobe hannun manne, sunan annabi ne a zoben.
Annabi mai mulkin daram dam.
Da sunan annabi ya yi mulki, albarkan sunan ma'aiki, har aka ƙara mushi walki, ya ta yin mulkin shi damdam.
Kai, waye Sulaimanu, waye Bilkisu, waye Yusuf, waye Fir'auna? Mai ɗungurungun ɗin ma Allah kenan, sai da yayi wa annabi jinjina. Kaina baya ɗauka ana yi wa annabi kishiya a cikin alamina. Shugaba Alaika wasallam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Ko ta ina mulkin ka ya kai, ba kayan aiki na zan kai, ba mai girma da sai kai, zauna kai mulkin ka hakim.
Annabi mai mulkin daram dam.
Ka ci gari ka cinye daji, na ji aran nan ka yi gunji, kun Allah ba ka magaji, kai ɗaya ne tal al-muqaddam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Sojan Allah mai gidana, na ji Badar ka kau da arna, yaƙin Uhudu nan ka kwana, dan aka ɗaita ilahu kullum.
Annabi mai mulkin daram dam.
A Amra'ul Asadi ka tashi, Ɗa'ifa ma ka nuna kishi, har a Tabuka na tuno shi, Haibar har abuwa ikamkam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Za ta raƙa ikasa su kuka, ka buɗe maka dan isanka, daumatijan da kaya harka, yaƙin farko a garin Sham.
Yi huhu ji kake kyakkyar kyar kyar, shugaba yana yanka su, aya tana shif shif shif, jaruman tana yanka su, kafiran suna rip rip rip, dokunan suna take su. Imana sanda kai kace kace da su, garna kakin rabbani, ɗaya kake maganin dubu, ɗaya kake likitan Allah wanda yake tiyatan azabar rabbu, ya ɗaya mai ɗaiɗai da shirkan mushrikai. A lafiya gwarzon gwaraza, madubin rabbu, mai kalla kake da kalla saufa, hakan kake mai sunayen rabbu, majama'ul fadar manfa'ul kadar, in kai sara ba a tashi. Kaka kara kaka, yau ga ba za ta yi fada da zaki, mai kallo ta yani dariya ko sarki ya buɗi baki. Sauran zancen za mu ji a bakin Kasalawuddini, ya cikakken jikan ma'aikin Allah, ko tsinke aka nuna maka ba za mu bar shi ba, ya ɗan gidan Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Banu na darsin sallama ma, Banu Kuraizati sun yi suma, Banu Suleiman babu dama, har da Banu Lahayanu ka'im.
Annabi mai mulkin daram dam.
Ka kafa tutan musulunci, mai adalci mai karamci, kowa dai arzikinka ya ci, annabi kai mulkin ka damdam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Annabi kai dafa'i gare ni, annabi kai jalabi gare ni, a ko'ina kai kake zare ni, sayyadina ka daɗe ni kullum.
Annabi mai mulkin daram dam.
Sharif Salahuddin Kusfa, annabi ka san ban da ifa, annabi dan girman nazifa, yarda da ni in zan mahadum.
Annabi mai mulkin daram dam.
Wa assalam ya shugabana, jazakalla mai gidana, kai mun sutura rayuwana, na gode maka almuqaddam.
Annabi mai mulkin daram dam.
Assalamu alaikum masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har yau dai naku ne Sharif Salahuddin Shi'itawa, wanda ke nishaɗantar da ku da kasida ta yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08063747325. Allah ka yadda mu burge shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.